Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, yana cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 38. Janye jikina na yi ina ƙara sautin kuka na, riƙe hannun yayi a hankali ya kai saman marar shi da ta yi tauri, jikin shi yayi zafi, kai hannu na yi kan nama wandon shi. A tsorace na cire hannuna tare da jan baya, saboda wannan daren na riga da na rusa shi tun baya, babu abin da zai ɗauka a jikina sai bakin ciki da bacin rai. Riko hannuna yi tare da ɗaura kan shi a jikina yana shashsheka, wanda zallar ciwo ne ke cin jikin shi. Goga kan shi yayi a tsakanin jikina zuwa kafaɗa na tare da zabura kamar mai cutar farfaɗiya. Kankame yake tare da cusa kanshi cikin jikina. Idan mai karatu bai manta ba, na faɗa muku cewa baya son sanyin damuna, amma normal sanyin hunturu bai damun shi. Kuma a halin gaskiya sanyin damuna yana da matuƙar illa ga lafiyar yaro har da su maza, don takan saukar musu da kasala tare da jin sanyi. Uwa uba, babu abin da suke nema sama da ɗumin jikin mace, balle kuma bature. Ai Siddiƙu, don Allah ka ƙyale ni, wallahi babu abin da za ka karu da ni sai tashin hankali. Janye fuska na yi yana zub da hawaye sosai, kuma yake cewa komai, burin shi ya ji ɗumin jikina. Irin jaridar ciyawar nan ita ce a ɗakin, don haka ya janyo ni muka kwanta a kai, ina kuka shi ma haka. Janye mayafin yayi tare da makale ni. Don Allah, na riƙe shi tare da riƙe hannunsa. Ba zan iya ba, ya bani amsa. Janye rigar jikina yayi zuwa sama, sanyin da yake ji na ƙara ta'azzara. Janye rigar yayi sama ina riƙewa, wani sabon tashin hankali yana kuma kama ni. Yana samun ya raba ni da kayan ya tura ni cikin jikin shi, yayin da tudun ƙirji na ya shiga cikin nashi. Kifa kan shi tare da rungume ni yana sauke ajiyar zuciya. Al'amarin namiji ba sabo ba ne, amma a yau da na watsar da kaina wajen mutumin da bai san darajata ba, yau ga daren da ya dace na tattala ya zame min bakin dare. Tura kan shi wuya na yana shinshina har ya sako kirjina. Daga nan ban iya ko kallon shi ba. Idanuna a rufe, kwalla na zubar min share shar. Riƙe zanin da ke shimfiɗa a gadon na yi ina kuka sosai domin bani da wani tanadi a wannan daren, amma yadda bature yake da ni, ko na ce wasan ƙwarzon ya ci a jinjina min. Gaskiyar da ni ce ba zan iya da shi ba, amma Dibana kan za ta iya da mijinta tunda tare na gansu. Wani abin da nake ji daban, taya Dibana ta yi sake mijinta ya karkato kaina, domin maza irin shi ake nema, amma matar nan ta bar shi yana galu ɗaya tallar tsintsiya ba ɗauri. Riƙe tsantsan hannuna na dama na yi cikin gajiyawar murya na ce, don Allah ka bar ni haka, ba a gidanku nake ba, a wani gurin muke. Idan ka toshe ni yayi, sai da ya gama sauke gajiyar shi a kaina sannan ya koma gefe ya matse a hannuna a cikin nashi yana sauke ajiyar zuci. A hankali ya janye hannun shi yana mai neman wayar shi, bai samu ba, sai dai da ƙyar ya samu rawa da yake aljihun wandon shi. Kunnawa ya a hankali yake kallo na yadda ya bar ni a haka nake kwanci. Komawa kusa da ni yayi ya kwanta a kusa da ni, sannan ya janyo ni jikin shi yana jin sautin kukan da nake yi, wanda ya daidai da saukar irin markar Amurka. Sosai ya shige jikina, sake haska min tocila yayi yana kallon yadda hawaye suke sauka. Asmi, ya kira suna a hankali. Lumshe idanuna na yi tare da narkewa a jikin shi sakamakon gajiyar da na yi, domin a da ina kallon Ahil namiji, amma shi ga hannun bature sai nake rena Ahil dan kamar wasa da ni Ahil yake, shi kuma yayi na gaske. A sannu a hankali barci mai cike da gajiya, shi kuma hannun shi na tsakanin cinya da kirjina, gabaki ɗaya ya zama sussu ko na ce tuttu. Ban san lokacin barci ya ɗauke shi ba shi ma. Asubar farko aka buga mishi ƙofa tare da ajiye mana bucket ɗin ruwan zafi. Shafa fuska na yana hura min iskar bakin shi. Tashi kin ji, wanka zami. Kasa tashi ne saboda kunya. Gabaki ɗaya ban ji daɗin kwanan ɗakin ba, dan ilahirin jikina ciwo yake mu. Janye ne yayi daga jikin shi ya je ya kai ruwan ban ɗaki ya dawo. Taso ne yi muka shiga ban ɗakin, juya mishi baya na yi, sannan na shiga mishi bayani akan abubuwan da suke janyo wankan. Ina kuma mishi bayani san baya fahimta na saboda neman fitina, sai da na ƙure shi sannan na fara mishi bayani. Lokaci guda ya sanya min tsoron shi, ban iya tabbatarwa yayi abin da ya dace. Na fito na bar shi dan gabaki ɗaya muka yi alwala. Yana fitowa ya wuce waje gurin motar shi ya cire wata rigar ankara da wandon jeans, tunda ba saka kayan Hausa yake ba. Ni kuma ya ɗauko min riga da za mu zani sai hijab har ƙasa. Ai dole na saya mata dogon Dodon fuskar nan, wato dole ya yi sawo min laƙaf. Tana kawo min na saka, sannan na koma gefe na ta da sallah raka'atul fajr. Shi ma zuwa ya maka yi sallar tare, duk abin da na yi yake yi. Muna idarwa na dan gyara zamana saboda dan abin da ya faru ba na ce ya farka ni ba, amma ina jin zafi a gurin. Kiran shi liman yayi suka tafi masallaci, suka tafi ma a ɗakin na yi sallah. Ina idarwa na minke zan fita, matar liman ta shigo min da kwano ta miƙa min ta ce, "Maza shanye rumar da tantabarin, karki tauna ƙashin nan." Matar ta fita, na zauna na cinye 'ya'yan tantabarin nan, sannan na shiga cikin gidan. Amsar kwanon amaryar shi ta yi ta miƙa min wani kofi. "Ki je maza ki shanye." Jikina ba ƙwari na dawo ɗaki, haka na shanye ruwan abin mai kama da kanumfari. Ina gamawa yana shigowa da sallama, ganin yadda na takure sai ya ji ba daɗi. Takowa ya durƙusa a gabana, kaina a sunkuyi idan na ƙi yarda mu haɗa ido. Shi ma kuma ya fahimci lalle kunyar shi nake ji. Riƙe hannuna yana kallon cikin hannuna kafin ya ce, "Sannu Asma'u, na gode da daren jiya." Shiru na yi, a hankali na ji hannun shi a tsakiyar cinyoyi na. A firgice na zaro ido ina kallon shi. Na yi magana baki kula ni ba, shine nake son na duba lambu. Dan Allah ka maida ni gida. Miƙewa ya kwanta a gadon sannan ya ce, "Ummin ki suna can ana shirya shagali, ni kuma gaskiya ba zan iya nisa da matata ba. Don Allah ka maida ni." Tashi yayi ya zauna tare da cewa, "Osh, jiya kin gajiyar da ni, zo na nuna miki wani abu." Domin penis ɗina bai cusa kaina ne cikin cinyoyi na. Dama haka wannan mutumin yake da rashin kunya. Janyo ni yayi jikin shi tare da zuba min ido. Kai hannu na yi kan abin na janye da sauri ina zara idanuna tare da kifa kaina a ƙirjin shi. "Don Allah touch my dick ko zan samu sauƙi." Ƙwace hannuna na yi ina ƙoƙarin barin jikin shi. Ban san na zunguri abar ba sai jin shi na yi yana nishi. "Tunda kika buge min penis fina, Allah sai kin bashi abincinsa. Please, ina buƙatar pussy ɗinki." Kwalla ce ta zubo min domin yanzu na fahimci inda maganar da ya dosa, wato Siddiqu yana cikin halittun maza masu komai nasu daban ne. Gashi ni kuma bani da lafiyar da zan jure larurar shi, ba wai ciwo nake ba. Dan sai bayan rabuwar mu da Ahil na fahimci ni ba ni da shi sauƙi akan abin da muke aikatawa. Ko dan sabon Allah ne ban sani ba. Cire min hijab din yi kafin ka ce me ya shiga murza min ƙirji, haukace kamar ana cewa za a ƙwace mishi ne. Gabaki ɗaya ya ƙi nutsuwa guri guda, ya kai bakin sa nan ya kai bakin shi nan, kafin wani lokaci ya dame ni sai da na yi ƙwalla kafin ya shiga. Dan abin da Ahil ya gaya min kenan, ko da zan iya rabuwa da ke idan na tuna irin halittar fizi ɗinki sai na ji ba zan iya ba, ke ɗin ta daban ne. Ai kuwa gashi nan uban duma yana gyarawa kanshi hanya don ran shi. Sai da ya murza ni yadda ya yi mishi kafin ya ƙyale ni yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya yi tsere. Wani irin zafi jiki na yi saboda ban san yadda zan faɗa ba. Fitinar shi daga jiya zuwa yau na daban ne. Kuka nake ina jan hanci na domin har lokacin yana kaina kamar gajimare. Kura mishi ido na yi cikin kuka na ce, "Wallahi bani jin daɗi, ka ƙyale ni, bladder na ciwo." "A'a, you wait, your pussy is take hot, you are deeper da sauran baki dabance da su. Don Allah karki hana ni please." Husna ke albarka ce, kin fi ji ni fi jiya daɗi. Me secret? Mutumin nan ya maida ni wata iri fa. Kuka nake a hankali dan ni na san irin wahalar da nake sha, ƙirji na sun ci kaniyar su, balle kuma hidikata. Ya fi ko ina ɗaukar zafi. Sai da ya juya bakar mai sau uku sannan ya sauka a kaina. Ni kuma irin mijin da na yi karatu da shi kenan. Shafa bayana yake a hankali yana magana, Dama abin da ya hana Ahilo ya rabu da ke kenan, shi yasa yake hauka. Ya cuci rayuwata na kwanciya da matar da nake so." Tsaki ya ja sannan ya miƙe fara haɗa kayan shi. Yana gama ya duba hanki ɗin shi ya goge jikin shi sannan ya saka wandon shi ya tsaya kaina. "Tashi na taimaka miki ki saka kaya." "A na gode, zan iya saka." Na tashi a hankali ina ɗingisa na sa kaya na tare da saka pants ɗina. A hankali na tattara komai na zuba jakar da ya bani sannan na saka hijab ɗin da ke ƙasa na fito. Cikin gidan liman muka shiga tare da yi min sallama. Aikuwa suka hana ni tafiya, musamman uwar gidan liman ta ce, "Yar nan haka zaki fita kina jin kafa? Maza ga ruwa nan ki je ki yi wanka da tsarki, akwai watanni ke shiga." Haka na kama ruwan na shiga ban ɗakin ina kuka domin ba makawa Siddiqu ya da gargaje ni. Tunda na ji matar tana magana haka na jure ruwan na kasa shiga saboda zafi, domin ruwan haɗin lalle saiwar bagaruwa saiwar zogale sai ganyen magarya. Ina shiga na ji wani irin zafi ya ratsa ni. A hankali na saka hannuna ina wankewa, ina gama na yi wanka da ruwan zafin da na samu a cikin. Ina fitowa uwar gidan ta ja ni zuwa ɗakin ta miƙa min wani roba ta yi sannan ta ce, "Man zaitun da man damu ki yi ta sakawa da auduga kina matsi da shi, wannan kuma zuba ci za ki sha cokali ɗaya kafin ki shiga gurin shi. Wannan idan kin isa gida ki dafa da madara ki sha da shuga, ban da yawo ba takalmi, ban da yawo ba hula ko kallabi, kar ki riƙa cin yaji. Yayi ki gaya mata."
Ta yi dinga goge gabanta da man zaitun. Ga sabulu nan mu ne muka haɗa. Kunya ta hana ni musu magana, sai sun kuyar da kaina nake maimai. Gurguwa suka bani na shafa tsaf, na fito suka kawo min kunun tsamiya da yar yau na ci, ina kewar Bauchi da danginta. Kaina a sunkuye matar liman ta shigo, banda daga labule ba sai ganin ta na yi ta zauna a kusa da ni. Amarya, ban san me zan iya gaya miki ba, amma dole ki ajiye mijinki a gefe, ki kwaci kanki da ahalinki. Akwai da baibaye a rasuwar iyayenki, sannan yaron nan ya musulunta ne ba wai dan ke ko wani ba, Allah ne ya ɗibe shi da rahama, dan ba mu san me yayi a cikin wannan lokacin ba. Ta ko ina mijinki yana fuskantar makauta wanda suke tunanin ke ce makamin shi. Asma'u, ki ajiye soyayya ki taya mijinki yaƙi, Allah zai taya ku. Murna za mu taya ku, zuciyar shi da zuciyarki masu kyau ne. Allah ya hore muku gani dan ya kare addu'o'in mahaifiyar shi. Allah ya turo ku ne domin ya cika alƙawarinsa na ba zai taɓa juyawa wanda ya riƙe shi baya ba, in dai da kyakkyawar manufa. A daren da kuka raya da yardar da juna, ita ta raya shi ne da neman Allah ya kare ku daga sharrin zina. Asma'u, kin zame wa Saddiqu fitilar makafi, ko babu dan jagora zaki iya kai shi, sai dai kishin ki yayi yawa domin abu kaɗan zaki juya ki mishi rashin kunya, wanda ba haka ba ne. Ki nutsu, ki kyautata mishi, kuma ki kyautata zato akan shi. Mijinki mutumin kirki ne, da kin samu suwaye ba za ki nutsu ba daga ke har shi, amma insha Allah daga yau za mu fara bibiyar al'amarin ki da shi. Idan kika mishi ba daidai ba, za ki fuskanci damuwa saboda son da yake miki. A yanzu ma fushi yake saboda kuskuren ki na baya, amma insha Allah kafin mu isa gida zai manta. Sai dai kar ki kuskura bakin ki gaya mishi mara daɗi dan zai rama. Haka ta yi ta min nasiha ina jin ta, wanda kusan rabi akan kishi ne, shi ma Sadiku din akan mishi nashi. Muna gama ya shiga yi musu godiya tare da alkhairi, ya kuma musu alƙawarin zai kawo ni idan mun kwana biyu. Haka muka bar garin inda matan liman suka mana alkhairi sosai. Kusan mi lokacin da na kalli garin a madubin motar shi ban ga ko ina ba sai irin filin nan mara shuka, kuma jiya da an yi ruwa amma babu alamar haka a gurin. Kallon shi na yi zan yi magana ya tsare gida. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.